To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita dai jaruman masana'antar Kannywood, Allah subhanahu wata'ala ya mata rasuwa, kuma ta tafi ta bar waɗanda suka ƙaryata rashin lafiyarta. Kuma rashin lafiyar ta ta tabbatar da rashin lafiyar, sakamakon ma a yanzu haka Allah ya mata rasuwa a cikin wannan rashin lafiyar. Ta yaya jaruman masana'antar Kannywood da suka ƙaryata cewa ba ta da lafiya, suka ƙaryata ta a lokacin da take cewa ba ta da lafiya, suka ƙaryata ta, suka hana a taimake ta a cikin rashin lafiyarta, Allah ya mata rasuwa a yanzu haka, ta ina za su nemi afuwarta? Ta ina za su tabbatar da in sun nemi afuwarta ta yi mata afuwa? To, za mu tambayi malamai. Shi yasa aka ce irin abin nan, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Da ta ce ba ta da lafiya, tana neman taimako, idan ba za ku taimaka mata ba, kada ku ƙaryata ta, ku hana masu taimaka mata su taimaka mata. Ƙaryatawan ne yasa masu taimakawar suka yi tunanin cewa ƙaryan ne, shi yasa suka janye jikinsu. Ta tabbata gaskiya ce, ciwon da ta faɗa yana damunta gaskiya ne, sakamakon ciwon ma gashi Allah subhanahu wata'ala ya mata rasuwa. To, dama iya wannan wa'adin Allah ya mata, ko da an taimaka mata ko ba a taimaka mata ba, ko da an ƙareta ta ko ba a ƙareta ta ba. Amma usul, me yasa aka ƙaryata rashin lafiyarta? Sakamakon jarumai da dama suna yin rashin lafiya, ko kuma jaruman da suka ƙaryata rashin lafiyar tata, akwai wani abu gilli tsakaninku da ita har yasa ta yi magana ba ta da lafiya ko ƙaryata rashin lafiyar tata? Me yasa ba ku taɓa ƙaryata sauran jarumai da suke cewa ba su da lafiya ba? To, wannan kenan. Za mu ƙara faɗaɗa bincike, kuma za mu kawo muku sakamakon da binciken ya bamu akan waɗannan jarumai da suke attacking ɗin cewa ba ta da lafiyar ƙarya ne. Za mu yi bincike a cikin masana'antar Kannywood, za mu gano musabbabin me yasa ba sa santa har suka ƙaryata ta, kuma ba su taɓa ƙaryata sauran jarumai ba. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a Kannywood.